Na saka bangon littafi na wanda yake ɗauke da duk labari na. Aurenki ƙarshen lissafi na, in na rasa kiran nan an raba babina. Kun ji sai ku shaida. Rayuwa na ba da na aminta ku yaɗa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka, babi na shida. Ita ma Wudil ɗin ta ɗan sauya ba laifi. A haka suka salalo cikin garin, Abba na ɗan waige-waige. Yana ganin yadda abubuwa suka sauya. Baba ne ya yi wa direba kwatancen gidansu tun da shi direba bai taɓa zuwa ba. A daidai wani madaidaicin gida direba ya faka motar. Gidan ƙasa ne mai haɗi da bulo, wanda ya sha shafe tun gyaran da ya Muntari ya yi masa. Balle masa marfin motar aka yi suka fito. Wani mugun tausayin Inna ne ya lulluɓe Muntari. Ganin inda Inna take, amma fir ta ki amincewa ta bisa. Insha Allah wannan karin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen jin ra'ayinta. A hankali yake saukowa daga upstairs cikin shigarsa ta ƙananan kaya. Kamar ko da yaushe sanye yake cikin T-shirt black da blue jeans, ya yi matuƙar kyau sai ƙamshi. Hannunsa na riƙe da system ɗin aiki. Ihun yara ya sa ya kasa taɓuka komai. Dole ta sa ya fito daga bedroom ba shiri, san ba su lura da Akaram da ke saukowa daga sama ba. Tsananin murna ya sa sun kasa samun natsuwa su gane ƙamshin turarensa da ya karaɗe falon. Har a lokacin yana tsaye saman step, ransa a ɓace. Fuskar sa haɗe kamar kullum, yana haɗiyar baƙin ciki kamar wanda ya kasa haɗiye mera baƙin ciki saboda tsabar takaicin yaran. Yana mamakin irin rashin hankalin yaran. Har ya iso falon ba wanda ya san ya shigo. Suna surutai, kowa na faɗin irin sayayyar da zai yi idan ya tafi. Wasu su ce waya, wasu su ce system, wasu kaya, Jabir da Ahmad kuma mota. Tsare su yayi da ido yana kallo yadda suka mai da gidan kamar gidan biki. Hannunsa ɗaya na zuba cikin aljihu. Tsawa suka ji an daka musu mai firgitarwa. Tuni falon yayi wani irin tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Kowa ya takure waje ɗaya. Suka yi tsuru-tsuru, ya ce, Ku wasu irin idiot ne. Kun cika gida da ihu, ba kamar kai Jabir da wani kanka kamar Zuma Rock. Wallahi kuka yi wasa ba inda za ku je tunda har yanzu kun kasa hankali. Sai ku dinga abubuwa kamar wasu 'yan ƙauye. Ga baki ɗaya sai falon ya ƙara ɗaukar shiru. Ya ce, "Last warning, duk ranar da nake part ɗin nan na ƙara jin hayaniya irin haka sai na hukunta ku sosai." Akram ya faɗa a tsawace. Jinjina kai kawai suke yi kamar ƙadangaru. Kujeru ya samu ya zauna. Ya buɗe laptop ɗinsa ƙirar Apple Company, ya crossing leg yana mai ci gaba da aikin da yake. Ƙara wangala gate ne ya sa su miƙewa, dama a takure suke. Motocin Abba ne suka kunno kai cikin gidan, parking suka yi a parking space. Security suka balle masa murfin mota. A tare yaran suka fito har da su Mami da Momi. Da sauri yaran suka nufi Abba suna ta, "Abba, welcome back home. Mun yi missing ɗinka, Papa." Suka kai masa hug duk yawan su, ya ce, "Miss you too, my children." Sannan suka yi breaking hug ɗin Akram da shi ma fitowarsa yanzu kenan. Abba ya buɗe masa hannu alamar ya ƙaraso gare sa. Runguma juna suka yi, Akram ya ce, "Welcome back, Papa." Tare da zame jikinsa daga na Abba, shafa sumar kansa Abba yana murmushi. Wani irin tsantsar ƙaunarsa da kamarsa da Ikram Abba ya gani yau har ta so tafi ƙannensa kama da shi. Dan dai shi namiji ne akwai ɗan bambanci kaɗan. Cike da shauƙi yake kallon Akram. Yana mai ƙara wa kansa ƙwarin gwiwa akan abin da ya ƙudurta wa zuciyarsa domin ƙara masa danƙon zumunci. Abba ya ce, "Yaro na kullum ƙara girma yake, dubi ƙannenka fa. Oh my goodness, my boy, ya kamata ka ijiye iyali gaskiya." Mami da Momi dariya suka yi suna cewa, "Wannan sarkin ɗaurewar wa za ta yi soyayya da shi har ta kai da sun yi aure? Allah ya sa ma yana soyayya." Yar dariya Abba ya ce, "Well, my Ikram ta ce a gaishe shi." Abba ya faɗa yana murmushi yana kallon Akram, wanda fuskarsa ta sauya lokaci ɗaya. Abba ya ce, "Baka ce komai ba, ko kai ma har yau kana fushi da ƴar ƙanwarka?" Gimtse fuskar Akram ya yana tuna kallon rainin wayan da yarinyar ke masa shekarun baya da suka wuce, ya ƙara haɗa rai ya furta, "Ina amsawa," cikin husky voice. Safna da Nafisa magana ƙasa-ƙasa suke suna dariya, ganin shi komai aka yi baya burge sa. Kallon da Akram ya wurga musu ne yasa suka fara layin shiga gida sumi-sumi. Part ɗinsa Abba ya wuce bayan sun gama gaisawa da iyalan nasa. Ya ji daɗi sosai yadda ya samu part ɗin nasa tsaf gwanin ban sha'awa. Rike kayan jikinsa ya shiga toilet wanka ya fito, ko da ya fito ya samu kaya marasa nauyi saman gadon, shiryawa ya tsaf ya fito daga bedroom. Zazzaune suke ga baki ɗayansu a dining area da ke part ɗin Abba domin yau tare za su yi lunch. Abba ya ƙaraso, Mami ta ja masa kujera ya zauna, da kanta ta yi serving nasa abinci da duk wani abin da zai buƙata. Cin abincin suke a natse, sai da suka kammala cin abincin sannan Abba yake miƙa masa tsarabar da Ikram ta ba da a kawo musu. Sannan ya ba da ta Inna. Sun ji daɗin tsarabar.
Ikram sosai su Safna. Zuwa dare Baba ya kira Abba ya ji ko ya isa gida lafiya. Sun daɗe suna hira har aka ba Ikram suka gaisa. A hankali Abba yake knocking ƙofar ɗakin Akram, hannunsa riƙe da wata leda mai kyau irin ta shopping mall. Cikin honey voice ɗinsa Akram da ke zaune sanye da wandon sojoji, jikinsa babu riga. Ya ce, "Come in." Abba ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Da sauri Akram ya jawo jallabiyarsa da ke saman sofa yana ƙoƙarin sawa kafin Abba ya gama shigowa. Tattausan murmushi Abba ya saki ganin yadda har yau Akram ke matuƙar jin nauyinsa, sam baya yarda ya gansa ba riga. Abinda Abba bai sani ba, tattoo da ke hannunsa yake gudun Abban ya gani, shi yasa ya lazumci zama da jallabiya kusa da shi saboda irin wannan ranar, don sosai yake ma Abba tubalin toka yana hayewa kai. Zama Abba ya shi ma ya zauna yana mai cewa, "Barka da dare, Abba." Abba ya amsa da cewa, "Barkan ka dai, ga wannan," ya miƙa masa 'yar ledar da ke hannunsa. Amsa Akram ya cikin sakin fuska sosai, don shi ma abocin murmushi ba ne ko dariya. Ya buɗe ledar, sabon takalmi ne ya gani na sojoji masu mungun tsada, black boots. Kama baki Akram ya furta, "Oh my God, na gode, Abba." Akram ya faɗa yana mai jin daɗi. Shi ma Abban murmushi ya ce, "Well, it's Akram work, not mine." Dan Akram yayi yana kallon takalmin, a hankali ya furta, "Ikram." Abba ya ce, "Eh." Kana Abba ya furta, "Good night." Ya fice yana murmushi ganin yadda ya fara plan A. Bayan tafiyar Abba da kwana 2 aka liƙa su Habib result ɗinsu, cikin ikon Allah ba su da CO ko ɗaya. Result ya yi kyau, bayan kwana 2 aka yi musu bikin kammala karatu, sun samu nasarori da yawa daga Umar har Habib. Murna wajen su ba a cewa komai, yanzu haka ba abin da suke jira sai a liƙa musu list na zuwa service. Ba a ja wani lokaci ba aka liƙa musu list daga Habib har Umar, Emo aka yi posting nasu. Sam ba su ji daɗin hakan ba, kasancewar sun ji gari mai nisa, garin ƙabilu, cike da zulumi da tunani suka dawo gida jiki a mace. Ba kamar Habib da yake jin sam ba zai iya jure yin nesa ba tare da yana ganin Ikram ba. Ya tafi wata uwa duniya, shi da yake addu'a Allah sa a yi posting nashi Kaduna ko gari mafi kusa, sai gashi har Emo. Bayan sun faɗa wa iyayen nasu sun ji daɗi, sun musu addu'a tare da kwantar masa da hankali tunda sun san ina za su tafi. Ranar da Ikram ta ji Emo za su tafi hankalin ta yi mungun tashi, dan har kuka ta sha ita kaɗai a ɗaki tana tunanin shi kenan ya Habib zai mata nisa, duk da cewa ya mata alƙawarin da zarar suka fito daga camp zai daidaita yarda zai dinga zuwa ko duk bayan wata 3 ne. Ikram ko gani take wata 3 kamar shekara ne a wajenta. Haka ita ma Jidda da kuka da komai suka rabu da ya Umar. Daren ranar da za su tafi Emo. Ranar da za su tafi kuwa tun da asuba da suka tashi ba su koma ba, suka shirya suka ɗau hanya. Bayan sun yi sallama da iyayen nasu, a motar gidan su Habib aka kai su, lokacin su Ikram na barci. Duk da daren jiya ba su ga barci ba, sai dai barci ɓarawo ya sace su bayan sallar asuba. Yau dai kam suku-suku Ikram ta tashi ba walwala. Har mamaki mama take tana jinjina shaƙuwar Ikram da Habib. Ko da yake ba abin mamaki ba ne saboda tun tana tsumma suke tare, tun kafin ta san kanta yake zuwa ɗauke ta yana mata wasa. Ita dai burin ta bai wuce Allah ya nuna mata ranar da Habib ɗin zai zama surukinta ba, sai ta fi kowa farin ciki. Bangaren Jidda ma jin duniyar take a hargitse, tunanin ya Umar take duk ta zama abin tausayi. Umma na lura da yanayinta, tunanin Ikram ne ya faɗo mata a rai, haka ko Ikram koya take ciki Allah kaɗai ya sani. Zuba wa Jidda ido Umma ta yi don ba ta so a ce ta sangarce, dole ta koyi rashin Umar a kusa da ita. Kamar yadda Abba ya faɗa za su tafi London yawo, duk da cewa ba shi ba ne zuwansa na farko, har gida suna da shi, shirye-shiryen tafiya kawai suke. Murna fal a cikin zukatansu, kowa ka kalla cikin gidan farin ciki yake da annashuwa. Haka Ram kuwa ba zai samu damar bin su ba, saboda akwai aiki a gabansa, don haka su kaɗai ne ke shirin. Yau da daddare Abba ya raba kowa tiket ɗinsa na tafiya, flight ɗinsu zai tashi da safe. Murna wajensu ba a cewa komai, musamman da suka ji banda ya Akram za su tafi kenan za su sakata su wala su yarda suke so. Akram ma wani daɗi yake ji tuzar zai huta da hayaniyar ƙannan nasa da sa idanuwan da Abba yake yi a kansa, zai yi duk abin da yake so a lokacin da ya so. Dama jin sai yake a takura, kawai dauriya yake don kar ya kuma ɓata Abba rai. Yana danna baƙin halinsa na harkar mata da shaye-shaye. Shigowa ya ɗakin Mami lokacin ta shirya cikin night dress ɗinta, doguwar riga, da alama barci za ta yi. Murmushi Mami ta ce, "Yaro na, baka yi barci ba?" "In ban yi ba ta ya zan yi barci bayan gobe za ki yi tafiya ki bar ni?" Akram ya ida zancen yana ɗaura kansa saman cinyar Mami da ke bakin gado zaune. Murmushi ta yi tana mai ƙara jin son ɗan nata, tana shafa kansa a hankali ta ce, "Son, me yasa ba za ka bi min ba?" "Ina da ayyuka da yawa, shi yasa ina buƙatar na zauna na ƙarasa." "Hakan na da kyau. Son, yaushe za ka kawo min sarƙata na gani? Kaga abbanka ya fara maganar ya kamata ka yi aure nan kusa." "Mami, ke ma so kike na yi aure kenan?" "Eh mana, ina so ka zama babban mutum, ina son ganin 'ya'yanka." Mami kenan, dama ina da wadda nake so na aura tunda.
Ta matsa min tana so mu yi aure lokacin nake jira. Hakan na da kyau, waye mahaifinta? Ka san bana son harkar tsiya. Kasancewar Akram ba wani gane Hausa yake ba sometimes, dariya ya abin da bai saba ba ya ce, "Mami, wai baki son harkar tsiya? Menene kuma tsiya? Yanzu dai ba wannan ba, diyar waye? Wane ne mahaifinta? Wani aiki mahaifiyarta take? Ka san bana son haɗa jini da talaka wanda kullum burin sai ya ga bayan mai kuɗi." Dan tasowa Akram ya hannunsa na cikin na Mami ya ce, "Kwantar da hankalinki Mami. Kwata-kwata surukarki ba 'yar Najeriya ba ce, ɗiyar ambassador ce. Momi ɗinta 'yar siyasar Amerika ce kuma shahararren 'yar kasuwa. Tana da hannun jari a ƙasashe daban-daban ciki har da Najeriya. A Amerika muka haɗu, amma yanzu haka mahaifinta na Najeriya. Ita kanta business woman ce, tana da kamfani ɗin man shafawa a Amerika da Najeriya." Murmushi Mami ta saki tana wani jin daɗi. Daula ko ta ina, tabbas ɗanta ya auri yarinyar nan ta more. Sarka ta bugawa a jarida, kuɗi da kuɗi sun haɗu, ai shine babban dacewa a aure, ba harkar babu ba. Murmushi Mami ta saki ta ce, "Hakan na da kyau, tun kafin na ganta na ji ina son ta. Ya sunan surukar tawa?" "Sunanta Kara, amma ba musulma ba ce." "Eh, ba musulma ba ce, Kiristan ce. Ka tabbatar kana son ta?" "In kawai ina so mu yi aure ne saboda tana so na sosai kuma ni ma ina son ta." Jinjina kai Mami tai tana ɗan murmushi, ta watsa gashin kanshi cikin jan fasali ta ce, "Mami." Yana riƙe hannunta yadda take watsa gashin kansa yana bata fuska. Ya ba Mami dariya ta ce, "See you." Tana ja mishi kumatu, murmushi yayi mai ƙara masa kyau wanda Mami kawai ke ganin sa, ita ma ɗin sai ta ɗauro fara'a, ba ƙaramin kyau take masa ba, amma bai gane hakan ba. Kama hannu Mami yayi ya sakar mata peck tare da cewa, "Mami, you need to sleep, gobe kuna da tafiya da safe." Kwanciya ta ya ja mata blanket tare da ƙara mata gudun AC ɗakin saboda Mami na son sanyi sosai, ko kaɗan ba sa shiri da zafi. Sannan ya kashe hasken ɗakin ya fice tare da ja mata ƙofar. Washe gari da safe iyalan Abba sun shirya tsaf wajen ƙarfe 7 lokacin Akram ya tashi daga barci ya fito yana sanye cikin sleeping dress, dark blue riga da wando mai dogon hannu, gashin kansa ɗan hargitse, hannuwansa na zuba cikin aljihu yana kallon yaran gidan na fitowa kowa jaye da trolley ɗinsa. Jiya kamar ya bihi saboda ya san zai yi missing nasu duk da baya sakar musu fuska su ji daɗin kasancewa tare da shi. Bayan sun ajiye kayansu abu ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuwa suna gurungume sai yana ja musu kumatu yana kissing ɗinsu. Ƙara har aka zo kan Jabir ya ja masa kumatu da ƙarfi, ‘yar ƙara ya saki yana sosa kumatu. Akram ya haɗa rai ya ce, "Have a nice trip, guys. Saura ka ɗaure musu ƙugun rashin ji, na baka amanar ƙannanka. Insha Allah zan kula da su. Goodbye," Akram ya faɗa tare da shafa kumatunsa suka yi hugging juna. Mami ce ta fito ta watsa gashin kanta kansa da ke a watsa ya ce, "Mami." Dariya ta saki, ta san ɗin nata ya ƙi jinin a taɓa gashin kansa. Momi ce ta fito tare da zuwa gare su ta rungume su har ta zama jikinta, sai kuma ta dawo ta ja mashi hanci ta ce, ya ce, "Momi." Kafin ya rufe baki ta watsa gashin kansa. Rantsa ido ya cikin jan fasali ya ce, "Momi, ke ma kin fara abin da Mami take ko?" Dariya ta yana kallo suka shige motoci suna cewa, "Ka kula da kanka," suka fice daga gidan. Sake ajiyar zuciya ya koma gidansa tare da ba ma'aikatan gidan umarnin su kula da ko ina, kullum su dinga gyara gidan kamar yadda idan mutane na nan baya so su dawo su samu ƙura ko suka ce masa. Sannan kowa ya koma bakin aikinsa. Tun Ikram na shiga damuwa har ta ɗan sake saboda suna waya da Yaya Habib ta wayar mama. Idan ya kira mama sai su daɗe suna hira. Shi ma ɓangaren sai yana shiga damuwa sosai. Ya matsu sosai su fito daga camping ya ga sanyin idaniyarsa Ikram. Duk da mata na ta ware tana harkokinta saboda suna waya da ya Umar sosai ta wayar Umma. Yanzu hankalin su kwance, damuwarsu ta ragu sosai. Su mama na jin daɗin yadda yaran suka sake yanzu kwanaki ko abincin kirki ba za su ci ba. Yanzu kan alhamdulillahi sun koma normal. Tun da su Abba suka tafi London, Akram ya koma rayuwarsa, baya dawowa gida sai ƙarfe 1. Shi ba a buge yake dawowa tare da Mina. Ko da wasu cikin matan da yake bi saboda Kara ba ta ƙasar, bacci ko baya tashi sai 2. Lokacin zai yi sallar asuba ya azahar, kuma yana matuƙar jin daɗin rayuwarsa a haka. Duk da ya san cewa abin da yake ba kyautawa ba ne saboda ya san daidai. Flight ɗinsa na sauka a London direba ya zo ɗaukar su zuwa gida, kowane jaye da trolley ɗinsa. Security suka amshi kayansu suka loda abu, sannan kowa ya shige cikin mota. A wani madaidaicin gida direba ya horn, mai gadi ya wangala gate. Gida ne ginin Turawa mai kyan gaske, direba na parking suka firfito, kowa ya ja trolley ɗinsa. Murna fal a zuciyarsu suna shiga ciki, kowa ya shiga ɗakinsa domin ya yi wanka. Bayan sun rage kayan jikinsu suka yi wanka suka shirya cikin ƙananan kaya shigar Turawa. Abinci da Abba ya odarin suka ci suka ƙoshi, ba su yi wani hira ba saboda gajiyar da ke tattare da su. Kowa ya wuce ɗaki domin hutawa. Washe gari da safe bayan sun yi wanka sun shirya suka fita waje, sun yi yawo sosai sun je park kala-kala. Daga nan suka wuce boutique, nan fa suka fara jidar kaya ba kamar Safana da Nafisa, a cewar su za su shiga jami'a suna buƙatar suturu na ƙetare ne. Har da 'ya'yan yayyensu mata suka kwasar wa kaya. Mami ko Akram da Kara ta jidar wa kaya.
Don tun kafin ta ga Kara ta ji tana son ta saboda iyayenta na da ƙumbar susa. Ita kanta mai kuɗi ce, ya kamata ta ja ta a jiki ta nuna mata soyayya. Abba shi ma Ikram ya kwasar wa kaya, a cewarsa idan za su tafi Kano ya kai mata tsaraba. Momi ko odarin kaya ta saboda boutique gare ta a Abuja. Nan take business ɗin ta siyayya suka yi sosai, kamar ba sa jin kuɗin, murna fal a zuciyarsu suka dawo. Jabir da Ahmad ko mota suka yi odarin da New Systems. Yau ta kama Laraba, wacce ta yi daidai da ranar zagayowar haihuwar Akram. Kwance yake saman makekin gadonsa ya yi ɗaiɗai yana barci. Ɗakin banda sanyin AC da ƙamshi ba abin da ke tashi. Kansa na ɗaure saman filo, ya runguma ɗaya, yana sanye cikin red sleeping dress, wando da riga. Samari ne suka turo ƙofar ɗakin sa su huɗu, cikin su har da Nawaf wanda shine kusan ɗan jagora, hannunsa riƙe da tiyo. Mai da ƙofar ɗakin suka yi suka kulle a hankali gudun kar su tashe shi daga baccin da yake mai cike da nishaɗi. A hankali Nawaf ke sanda a ɗakin. Motsawar da Akram yayi ne ya sa rintsa ido. Yayi bakam yana jira ya ji yayi magana. Gyara kwanciya ya ganin haka Nawaf ya shige toilet da sauri. Saka tiyo ɗin ya jikin famfon toilet ya ɗaure sosai, sannan ya kunna ruwa. Toshe tiyo ɗin yayi ya jawo sa ɗaki. Sauran abokansa su uku na ta dariya ƙasa-ƙasa. Taruwa suka yi waje ɗaya suna fesin saman gadon Akram. Sakin tiyo ɗin suka yi, ji kake sha ya zubo da ƙarfi kamar saukar ruwan sama. Akram da ke kwance yana bacci daga sama ya ji saukar ruwa a jikinsa, a zabure ya tashi yana haki saboda tsabar razana. Ci gaba da watsa mashi ruwan suka yi suna dariya. Yana kare ruwan da hannunsa, filo ya ɗauka yana jifan su da shi yana ta, "Menene haka? Me ke damun ku?" Cikin gajiyawa ya ce, "Nawaf." Haɗa baki suka yi wajen cewa, "Happy birthday." To masu saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.